Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, bayan wasu kwanaki da kammala kada kuri'a a zaɓen Amurka, har yanzu ba a tantance wanda ya yi nasara a zaɓen ba tsakanin shugaba Donald Trump da Joe Biden. Zafin da zaɓen shugaban ƙasa na Amurka na bana ya yi ya ba Amurkawa da yawa mamaki, abin da kuma ya nuna irin girman rabuwar kai a ƙasar. Muna kuma tafe da sharhin masu fashin baki akan yadda zaɓen Amurka na bana ya gudana. Sannan muna ɗauke da ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya da Nijar a game da zaɓen shugaban ƙasar na Amurka. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Bayan wasu kwanaki da kammala kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na Amurka, 'yan ƙasar na ci gaba da dakon sakamakon zaɓen wanda zai tabbatar da wanda ya yi nasara tsakanin shugaba Donald Trump da Joe Biden. Wasu 'yan ƙasar sun yi mamaki sosai akan yadda zaɓen ya yi zafi, ta yadda 'yan takarar kusan suka yi kankankan. Hakan na nuna irin girman rabuwar kawuna da aka samu a ƙasar. Ga fassarar wannan rahoton na Elizabeth Lee.
Amurka ƙasa ɗaya ce, amma kamar yadda wannan zaɓen ya nuna, Amurkawa suna rayuwa ne kamar ba a wuri ɗaya ba, ya danganta da ra'ayin jam'iyyarsu. Wannan mutumin da ya ce sunan shi Jeff mai goyon bayan Biden ne.
Sick to my stomach.
Ya ce ina cike da takaici, ba na iya gane kan ƙasar nan kuma, gaskiya ban gane ba, ina ganin Trump ya karya ta.
Donald Trump broke it.
Amma Beth Jordan Trump take so.
Well, he improved the
A nawa ra'ayin ya bunƙasa tattalin arziki, kuɗin fansho na ya ƙaru, albashi na ya ƙaru, ina samun kuɗi sosai yanzu, kuma hannun jari na ya ƙaru.
Stocks have increased and I'm earning more money.
Waɗannan ra'ayoyin biyu sun nuna irin rabuwar kai a ƙasar.
We're divided on
Kawunan mu a rabe suke a ɓangaren aƙidar siyasa, mun sha bamban kan al'amura daban-daban, mu'amala, tattalin arziki, hatta akan annoban nan da yadda muka ɗauke ta. Daren zaɓen dai bai ba 'yan jam'iyyar Democrat nasarar da suka yi fata ba. Alƙalma sun nuna Biden a kan gaba a muhimman jihohi, amma kuma Trump ya lashe su.
It could very well be that in the pandemic,
Yana yiwuwa wannan annobar ta shafi irin hasashen da aka yi a game da yadda zaɓen zai kasance, kuma kila yadda aka yi nazarin bayanan masu kaɗa ƙuri'a yana ɗauke da kuskure.
Statistically may well have been systematically wrong.
Yayin da kamfen ɗin Biden ya mayar da hankali kan yadda Trump ya tunkari annobar, zai yiwu ba su ɗauki sauran abubuwa da mutane ke so da muhimmanci ba, shi yasa Trump ya samu ƙuri'unsu.
They feel left out. They feel as if they and
Suna gani kamar an yi watsi da su, suna gani kamar da su da iyalansu sun rasa damammaki, kuma ina ganin irin abin da Trump ya amfani da shi kenan ya shawo kansu, kuma bana tunanin wannan abu ya sauya tun 2016, hasali ma ya ƙara ɓaci ne. Wannan zaɓen ya nuna canjin ra'ayin jama'a da siyasa a Amurka.
I think that the predictable
Ina gani sa rai da samun goyon baya daga bangarori kamar baƙaƙen fata su goyi bayan Democrat ba abin da jam'iyyar za ta dogara da shi ba ne. Akwai buƙatar da su dage wajen neman ƙuri'un baƙaƙen fata da Latino da Hispanic.
And Hispanics.
Tracy Hinson daga jihar Delaware ta Biden, Trump ta zaɓa.
I didn't see a lot of enthusiasm for
Ban ga an nuna ana son Biden ba, ban gani ba.
I just didn't.
Mai goyon bayan Biden, Beth Jobson, ta ce tana son sauyi daga rabuwar kai da aka samu a shekaru 4 da suka gabata.
I'm praying for healing.
Ina addu'ar mu samu waraka a ƙasarmu ta yadda za mu haɗa kai, mu zauna tare, mu yi tattaunawa da za a saurari kowa.
Conversation where all sides are heard.
Wanda zai zama shugaban ƙasa na gaba yana da aiki a gaban shi na yaƙi da annoban nan da matsalar tattalin arziki da rabuwar kai a ƙasa.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Time don't come, my people. Now you ready to rise?
Ba kamar yadda aka saba gani ba a zaɓukan shugaban ƙasa na nan Amurka, inda a daren da aka kammala kaɗa kuri'a ake sanin wanda ya lashe zaɓe. A wannan karan an kwashe kwanaki ana ƙirgar kuri'u, saboda miliyoyin kuri'un da aka kaɗa ta akwatin gidan waya. A yayin da ake wannan jira, hankali ya fi karkata ne akan wasu jihohi ƙalilan da suka zama manyan fagen fama. Ga fassarar rahoton Patsy Widakuswara.
A birnin New York, mutane sun buƙaci a ƙirga kowace ƙuri'a da aka kaɗa yayin da ake ci gaba da dakon wanda ya yi nasara. Mutane a duk faɗin ƙasar sun zaƙu sosai, ciki har da jihar Pennsylvania.
Hopefully.
Muna fatan za a ƙare lafiya, muna fata mai kyau. Har zuwa lokacin wannan rahoto ana irga ƙuri'u a wasu muhimman jihohi. Amma bayan Biden ya yi nasara a Michigan da Wisconsin, jihohi biyu da shugaba Trump ya lashe a shekarar 2016, Biden ya ce yana da ƙwarin gwiwar haɗa ƙuri'un kwalejin zaɓe 270. Ba na zo ne don in bayyana samun nasara ba, amma ina da yaƙinin cewa idan aka gama ƙirga ƙuri'un, mun yi imanin za mu zama masu nasara. Jihar Georgia, wacce ta fi zaɓen jam'iyyar Republican, tana ɗaya daga cikin wuraren da Biden ya samu goyon bayan mutane kuma zai iya yin nasara idan ya ci jihar. Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un, shugaba Trump a shafinsa na Twitter ranar Laraba ya yi iƙirarin nasara a Pennsylvania, Georgia, North Carolina da Michigan, abin da Twitter ya musanta. Kwamitin kamfen na Trump ya shigar da ƙara don neman a dakatar da ƙirga ƙuri'u a Michigan da Pennsylvania, yana mai cewa 'yan Republican ba su da masu sa ido a jihohin. Za mu je Kotun Kolin Amurka, muna so a dakatar da kaɗa ƙuri'a. Ba ma son su samo wasu ƙuri'u da safe su ƙara a jerin ƙuri'un da ake ƙidayawa. Trump yana kuma son a sake ƙirga ƙuri'un jihar Wisconsin.
Either candidate in a case is free to
Dukkan 'yan takarar suna da 'yancin neman a sake ƙirga ƙuri'un idan bambancin bai kai kashi 1 ba, duk da cewa a tarihin zaɓen sake ƙidaya ƙuri'u baya nuna bambanci da sakamakon farko.
So it's not likely that's going to generate the outcome that he's looking for.
Ɗaruruwan magoya bayan Trump sun yi zanga-zanga a wata cibiyar ƙidaya ƙuri'u a Arizona a daren Laraba, suna cewa ba a ƙidaya wasu ƙuri'un yadda ya kamata ba. Mai yiwuwa kotu ce za ta yanke hukuncin a kan sakamakon Arizona da sauran jihohi.
If there is any litigation
Idan akwai wata ƙara da ke ƙalubalantar ƙidaya ƙuri'un ko ƙarin lokaci ga ƙuri'un da aka aika ta gidan waya, ba ni da shakku a kan cewa duk wanda ya faɗi a wata shari'ar zai iya kai ƙara har Kotun Kolin Amurka. Hakan na nufin sanin wanda ya nasara na iya ɗaukar kwanaki ko ma makonni.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasara a zaɓen Amurka na ranar 3 ga watan Nuwamba shine Omar Fateh, wanda aka zaɓa a Majalisar Dattawan Jihar Minnesota. Omar ɗan shekaru 30 shine ba Amurke ɗan asalin Somaliya na farko da aka zaɓa a Majalisar Dattawan Jihar Minnesota. Ga abin da ya shaidawa Muryar Amurka.
Ina alfahari da girmamawa da aka mini da aka zaɓe ni a gunduma ta 62 na wakilce su a sanatan jihar Minnesota. A Minnesota ana lissafi da mu, kowa na marhabi da mu, 'yanci raninmu da mutanenmu 'yan farko. Na samu damar wakiltar ɗaya daga cikin unguwanni masu yawan al'ummomi a Minnesota, ba kuma saboda batun jinsi kaɗai ba, har ma da ɗabi'u. Muna mutunta juna, muna mutunta ma'aikatanmu da muke zaune wuri guda, kana muna ba mutanenmu muhimmanci da farko. Muna da ƙungiya da ke wakiltar baki ɗayan gundumar daga al'ummar Latino da 'yan asalin Amurka da 'yan Afirka ta Gabas. Dukkanmu muna zaune tare a matsayin haɗakar jinsuna. Ina tabbatar da kowa ya samu albashi da zai ishe shi rayuwa, ba a cikin gundumar kaɗai ba, har ma a faɗin jihar baki ɗaya. Muna ba da muhimmanci ga ƙara yawan gidaje masu saukin kuɗi saboda mu tsare mu'amalarmu. Ina jin tamkar ni ne wanda na cancanci na haɗa 'yanci rani da al'ummominmu da ba 'yanci rani ba. A ganin cewa ina da ruwa biyu tare da ni, ina ganin ni ne na dace na yi wa al'ummominmu aiki a cikin gundumar.
Able to best serve the communities in this district.
Abokin aikin Sarfilu Hashim Gumel na daga cikin Amurkawa baƙar fata da suka kaɗa kuri'a a zaɓen Amurka na bana a jihar Maryland. Ya kuma duba mana yadda abubuwa suka gudana a mazaɓarsa.
To yanzu haka ina karamar hukumar Prince George, wato da ke cikin jihar Maryland. Ina wani birni da ake kira Lanham. Wato wannan wata mazaɓa ce da muka zo inda ake kada ƙuri'u. Duk da yake dai ɗaruruwan mutane sun riga sun zo sun kada ƙuri'unsu sun fita ba tare da wani wahala ba.
Yau zaɓen na yau, kasancewar an riga an yi zaɓe, wato an riga an kaɗa ƙuri'u ta hanyoyin sadarwa, mutane ba su fito sosai kamar yadda aka sani ba. Kasancewar kamar yadda kuka sani, kamar da kowa ya sani, an kaɗa sama da wato ƙuri'u miliyan 100 kafin yau ranar zaɓen. To yanzu haka mutane kan je, wannan wasu ma'aikata ne biyu a bayana na zaɓe da suke jira su shigar da mai zaɓe, su nuna masa yadda zai taimaka masa yi. To cikin waɗanda suka ƙara ƙuri'u na yi magana da wasu kamar haka. Ka kaɗa ƙuri'a ka kuwa?
Yanzu da na fito daga Harrison Phillips, daga wajen inda ake kada ƙuri'a, kuma na kada ƙuri'a ta.
Masha Allah. To ya kaga wannan zaɓe da ka zo kai?
To zaɓe dai gaskiya an yi shi lami lafiya, akwai tsari. Duk da dai za ka lura cewa saboda wannan annoba ta COVID-19 tsarin gaskiya ya bambanta da sauran shekaru. Za ka ga su ainihin inda kake karɓar ƙuri'a ko ina dai ana ba da tazara da inda za ka karɓi ƙuri'a da inda za ka je ka cike ƙuri'anka da inda za ka je ka saka. Gaskiya wata na'ura ce kake sakawa, sai kenan sai ta anshi ƙuri'an naka, kuma gaban ka komi zai faru daga cewa ƙuri'an naka ya shige, sannan sai ka fito.
To akwai batu da ake na cewar ya kake ganin gurin, akwai jami'an tsaro da suka tsaya ko kuma wato duk da yake ana magana cewa za a wato yi maguɗi na zaɓe ko kuma wani ba zai yarda da sakamakon zaɓe ba, ya kake ganin zaɓen ya tafi yadda ya kamata kuwa?
Gaskiya lami lafiya, don ni da tun da na zo wurin nan ko ɗan sanda ƙwaya ɗaya ban gani ba. Mutane ne da su ainihin jami'an zaɓe suke tafiyar da wannan harka ta zaɓe. Babu wani hayaniya, babu wani ko motar ɗan sanda har yanzu ban gani ba, a ce ɗan sanda na zaune cikin mota ko yana tsaye wani abu, kuma ba wani hatsaniya gaskiya a nan da inda ne. Ga dukkan alamu za a iya yin kwanaki kafin gaskiya a samu sakamako. Abin da ake ta kira ga mutane, za ka ga ainihin hukumomi suna ta ƙoƙarin wayar da kan mutane cewa ku yi haƙuri, mun san cewa kun saba da an yi zaɓe da daddare ku san wanda ya ci zaɓe. To wannan karin ba haka ba ne, saboda miliyoyin Amurka sun riga sun kaɗa ƙuri'unsu ta gidan waya, wato kuma kowace jiha tana da nata dokan na ƙilga ainihin ƙuri'a.
Zaben Amurka na wannan karan ya sha bamban da wanda aka yi a baya. Ambasada Suleiman Dahiru, mai sharhi akan harkokin siyasar duniya da ke Najeriya, ya shaidawa Muryar Amurka cewa zaɓen na bana ya zo da abubuwan ban mamaki da kuma darasa.
In kika tuna, Donald Trump ya yi ta korafi cewa baya son waɗannan ƙuri'un da post office. Har an je kotu ne, da yake abun ba wai daga Supreme Court ne za a yi magana ba, a kowace state su ma suna da Supreme Court nasu. An je a kai ƙara a ce a'a, ba haka ba. To ya nuna ma watakila akwai jinkiri. Wasu mutanen da suke so su da suka jefa ƙuri'unsu ba su san me zai faru da wannan ƙuri'un ba, su dai suna jibge a cikin post office. Wasu kuma suka zauna suka jira sai lokacin da aka ce a'a, za su iya yi ta post office, sannan suka je suka jefa ƙuri'unsu. Ni na gani abin da ya kawo jinkiri kenan. Amma in ba saboda ƙorafin da aka yi ta yi ba, da bai kamata wannan jinkirin ya taso ba. Wannan an daɗe ana yi a Amurka, ba sabon abu ba ne. Don lalura za su taso da za su sa mutane ba za su iya zuwa su yi zaɓe ba. Sannan na biyu, yanzu maganan COVID-19, kowa tsoro yake yi, baya so ya kamu da wannan ciwo. In za ka iya ka aika ƙuri'anka ta post office, me yasa ba za ka tura ba? Don haka abu ne da ya daɗe ana yi. Fitowa mutane sun fito. Don an ce tun da aka fara zaɓe a Amerika ba taɓa fitowa irin wannan ba. To, akwai abubuwa da ya kamata mutane su gane, shi yasa ake ta cewa wannan zaɓe mai muhimmanci a cikin tarihi. Dalilin da ya sa zama yana da muhimmanci a cikin tarihi, saboda yanda aka dagula siyasan Amerika, sai ya kasance waɗanda su 'yan Republicans ne ba su so su rasa mulki, ba su son wannan mulki ya fita daga hannunsu. Akwai kuma wasu 'yan Republicans wanda ba su ji daɗin abin da Donald Trump Yi ta yi ba. Don haka su suna cikin Republican Party, amma ba za su zaɓe shi ba saboda shi, ba wai saboda jami'a party ɗin ba, saboda halayen shi yasa ba za su zaɓe shi ba. Sannan akwai waɗanda dama su abin da ake kira sitting on the fence, su suna zaune a kan shinge ne, su ba su kamar jemage ne, baya nan baya can. To waɗannan mutanen yanzu sun fito cewa Amerika ba za ta ci gaba da wannan hali da take ciki ba, dole a yi canji.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook. To jama'a a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci game da zaɓen na Amurka. Ilyasu Kasimu ya jiyo mana ra'ayoyin wasu daga birnin Jos. Ga abin da suke cewa.
Ka duba faɗin Amerika, tana da jihohi sun kai 50 misali, kuma masu jefa, ana magana mutane wanda suka jefa kuri'a sun kai miliyan 150. Kaga a Najeriya ba mu taɓa samun mutum miliyan 50 ma sun fito sun jefa kuri'a ba, amma sai kaga ana samun kashe-kashe nan, kone-kone nan da sauransu nan. Amma su baka ji an ce an harbe kowa ba, baka ji an ce an kona abin nan ba, sai dai dan abin da ba za a rasa ba wanda sun abin nan. To kaga nan akwai darasi na yin zaɓe cikin lumana da kuma zaman lafiya. To waɗannan irin wani abubuwa su ne kamata a ce mu mai da hankali mu koye su a matsayin darasi a ƙasashen mu na Afirka, mu tabbatar da cewa shi fa mulkin nan Allah ne muke ba da shi, kuma in an yi siyasa da zaɓe cikin lumana da zama da kwanciyar hankali, shi zai ba da dama a yi ci gaba mai amfani sosai da sauransu nan.
Kaga irin wannan ya bambanta irin ƙasashe irin namu na Najeriya, wanda za ga a lokaci ɗaya za ga jam'iyya ta yi mulki na shekara 12, na shekara 8. Kamar ka je wasu ƙasashen Afirka, misali irin su Kamaru misali, za ka ga jam'iyya tana wato mulki wajen shekara 30. To amma kaga a ƙasa irin tana Amurka, za ga cewa ana samun canji a dukkan lokacin da aka zo zaɓe. Wato ba ruwansu da maganan cewa wannan jam'iyyan da kuma wannan mutumin, menene alakanka da jam'iyya, zuwa wannan ba shine damuwansu ba.
Su kansu 'yan takara su kwaikwayi cewa kar a kalli mutuntakar mutum a taɓa, a kalli idan yana shugabanci ne, menene ake tunanin ya gaza, sai a yi magana akan cewa to ni in na zo zan kawo mafi akasari ko mafi kyau akan abin da wanda yake kai a yanzu, ko kuma wanda yake kai zai iya cewa abin da wanda yake so ya kawo fa ni ina da wanda ya fi shi, ku sake bani dama domin ka. To duk wayannan darussa ne da ya kamata a 'yan siyasar mu su ɗauka tun kafin zaɓen. Sannan su kansu masu zaɓe su ɗauki ladabin cewa a zaɓe ba ƙarfi a mutu ko a rai ba ne, ra'ayinka ne, ka je ka zaɓi wanda kake so, wani ma ya zaɓi wanda yake so, an tattara ƙuri'u, wanda ya fi yawan jama'a a ce shi ne ya ci zaɓe. So in muka ci gaba da ɗaukan wannan darasi, ana tabbatar maka cewa abu ne mai kyau da zai ci gaba.
Shugabanci, idan za ka yi shugabanci, ka tabbata shugabanci ne na ƙasa gaba ɗaya, domin da ran da ka soma ɗaukan fanni gefe ka ce su ne naka, wani gefe ba naka ba, daga lokacin ka soma haɗa damuwa da matsala a cikin ƙasa. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya, shugabanni da ake zaɓensu, ya zama na cewa an wa'adinka ya yi, ka yi haƙuri, kar ka ce za ka ƙara wa'adi domin constitution ɗinka bai yadda ba.
To a Nijar ma haka lamarin yake. Yusuf Abdullahi ya jiyo mana abin da wasu da ke Nijar a Yamai ke cewa game da zaɓen na Amurka.
Gaskiya yadda an ka gudanar da zaɓen, sai mu ce an gudanar da zaɓe irin yadda ya kamata a yi, ko kuma in ce irin yadda sun ka saban shi, saboda in ka duba tsarin zaɓen Amurka, kamar ba tsarin zaɓe ne irin na kowa mazanciya, saboda inda ka diba zaɓe ne wanda an kawo tun nan da wajen wata guda zuwa 2 da sun ka wuce har zuwa lokacin zaɓe da ya kawo. To kaga ko wannan ma ai abin alfahari ne, saboda sai ƙasar da ta yarda da kanta take iya yin zaɓe wata 2 kafin lokacin zaɓe. To kaga wannan shi ɗaya ma abin alfahari ne. To sannan sai abubuwan da suke ɗan zuwa suna zuwa wanda watakila ba a saba gani ba. Duka zaɓuɓɓukan da aka yi na ƙasar Amurka, in ba yanzu ba ga wanga gamin wanda abin ya ɗan sake sabon salo, wanda Abin mamaki ne ma wanda har ana tunanin wani abu na iya faruwa irin na zanga-zanga ko kuma ƙirƙirar rashin raida da zaɓe, saboda to kenan kaga abu ne wanda yake tayar da mutane hankali, musamman mu na Afirka, wanda a koda yaushe idan mun ka tashi zaɓe muna ba da misali da demokrasiyyar Amurka. To in yi zaminta demokrasiyyar Amurka ta koma cikin irin wannan yanayi, to daɗa kaga abin ya zan kuma abin tsoro.
A waɗansu jihohi ma, wato waɗansu sun zo sun tsare akwatunan zaɓe waɗanda suna buƙatar sai an ƙidanya komi a gabansu su ga warai. Kenan za a iya cewa abun ya yi kama da yadda ake gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙasashen Afirka. Kenan kaga shi ma wani abu ne da ya ɗauki hankalin jama'a sosai.
Kasan ita Amurka wajen zaɓe da kuma wajen ƙasa ita ce sahun gaba. Yadda aka gudanar da zaɓe ba irin yadda muka saba gani ba ne ga Afirka ba. Tunda an shirya zaɓen tun kafin lokaci, waɗansu ma sun samu ma sun jefa ƙuri'a tun kafin watakila ranar ta zo na zaɓe. Wannan kuma babban ci gaba ne wanda na'urori na zamani suka kawo da kuma abin da ya yi muhimmanci ga hukumar da ke kula da shirya zaɓen. Shi nake ganin shi ya kawo sauyi ƙwarai game da zaɓuɓɓuka irin na ƙasashen Afirka.
Mun so sauran ƙasashe su ma na Afirkan wanda ake ganin kamar su suna ɗaukar darasi daga gare su, to su ma su ka furici irin wa'annan kin na su ma su gyara halinsu da saboda ko gobe su mu in muka tashi dole ya sun zo sun ce abin da muke ko daidai ko ba daidai ba ne ba. Su a can dokar ta yi ƙarfin mutane. Kenan mutum duk yanda kake so ka yi ka karya gaba gaba gaba, doka ta haƙarin ka, tunda su can suna iya ce ma kurin ko matsayinka a kai ka a dokantar da kai. To in ku aka waye gari yanzu aka gani wai in aka waye to dan sarki idan ya mari talaka sai a ce daidai ne, shi kuma ma ba a iya cewa wai dan talaka idan ya zagi wa ka suna wannan dan sarki har aka shari'a.
To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, yaya kuka ga yadda zaɓen shugaban ƙasa a Amurka ya gudana a wannan makon? Adamu Iya Hamza Daura ya ce, to zaɓe dai ya gudana lafiya ƙalau kamar yadda muke gani muke ji, amma kuma sai dai wannan karo zaɓen na Amurka yana ɗaukar sabon salo, kamar yadda muke gani a ƙasashen Afirka. Ganin yadda 'yan takarar suke ta jifar juna da kalamai wanda bakon abu ne a ƙasar, gashi kuma shugaba mai ci yana ganin ba a yi mashi adalci ba tun ba a kammala ba. Sai Comrade Hussaini Isa Farawa shi kuma ya ce an da ji kunya, amma ko ba komai mun koyi wasu abubuwa da yawa. Shehu Adamu Rijau cewa yayi mun ga zaɓen shugaban ƙasa ya gudana lafiya a Amurka, duk da dai cece kuce ya biyo baya musamman ma daga ɓangaren shugaba Trump. To amma koma dai menene, Amurkawa sun riga sun yi wa kansu alƙalanci da kansu. A ta bakin Suleiman Ya'u Ismail Makarfi, gara ma zaɓukan Afirka, amma a ce wai ƙasar da ake koyi da ita wurin 'yanci ita ce take tura wasu zuwa wurin ƙirgar ƙuri'a. Ita kuwa Hadiza Ibrahim cewa ta yi zaɓe ne mai cike da ƙalubale da abin kunya da ake tafkawa a idon duniya.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimwewo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani Baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu. Babombeni.
A Najeriya, hukumomi a ƙasar na ci gaba da tantance asarar da aka yi sakamakon zanga-zangar neman kawo ƙarshen rundunar 'yan sandan nan ta SARS mai yaƙi da 'yan fashi da makami a Najeriya. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun yi ta fasa rumbunan kayan abinci na gwamnati suka yi ta wawasu. Ga rahoton da Aisha Mu'azu ta aiko mana daga birnin Abuja.
Bayan soke sashen 'yan sandan Najeriya masu yaƙi da fashi da makami, Wanda ya biyo bayan zanga-zangar ƙin jinin sashen 'yan sandan ƙasar da aka fi sani da SARS bisa zargin cin zarafi da wuce gona da iri wajen aiwatar da ayyukansu da 'yan Najeriyar suka yi. Masu zanga-zangar sun sake fito da wasu jerin buƙatu da suke so gwamnati ta duba. Ministan ma'aikatar 'yan sandan Najeriya Muhammadu Maigari Dingyadi ya shaida cewa.
A ƙorafe-ƙorafen da suka gabatar, kamar yadda na faɗa, guda biyar ne. Waɗannan abubuwa guda biyar kuma shugaban ƙasa ya ba da umarnin a ayyanar da su ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda kuka ji, tuni an ba jihohi umarni su kafa kwamitoci wanda suke su za a wannan hukumomin shugabannin shari'a su da su shugabance su.
Sama da makonni 2 da fara wannan zanga-zangar, wacce ta samu karbuwa a wurin mutane da dama daga sassan ƙasar daban-daban, kafin al'amura suka rincaɓe a kai ga hatsaniyar da ta kai ga ɓarnatar da dukiyoyin jama'a, lamarin da ya sanya jami'an tsaro yin ƙoƙarin kwantar da tarzomar da zanga-zangar ta haifar, ganin yadda aka fara kaucewa abin da doka ta amincewa masu zanga-zanga. Wannan lamari ya jefa talakawan Najeriya cikin wani yanayi na tsoro da jimaman irin tashin hankalin da ya auku, kamar yadda wasu mazauna Abuja suka shaida.
It's a peaceful protest they started. Saboda na je na farko, na je na sai da ruwa a wajen, ba hayaniya ba faɗa. Ba along the line sai aka zo ana halbi.
Abubuwan duk ya lallace. Saboda Allah, kwanaki ma na je nan wurin NNPC Towers, wallahi da ƙyar na juyo.
Me yasa?
Moto su wa'anda suke zanga-zanga wallahi kanmu suka yo.
Zanga-zanga gaskiya ta dakatar da mu ga ayyuka, don ba za mu shiga ko ina ba yanzu haka. Saboda irin abun da ke faruwa yanzu, ga shi yanda mun kafi aiki a faɗin nan, to ga abubuwan sun zo sun kulle gaba ɗaya.
And abun ya affecting dinmu da yawa because kwanakin nan we hardly sell. Mutane ba sa zuwa kasuwa, kamar ƙarfe 4, ƙarfe 3 mutane sun tashi kasuwa saboda ba kasuwa, ba komai a cikin kasuwa.
Shugaba Muhammadu Buhari ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana takaici a game da al'amuran da suka auku, ya kuma tabbatar wa 'yan ƙasar cewa gwamnati tana nan tana aiki don ganin ta yi gyararraki akan buƙatun al'ummar ƙasar. Sannan ya nemi 'yan Najeriya su zauna lafiya su kuma kasance masu bin doka da oda. Duk da irin fatar da 'yan ƙasar suka yi a game da jawabin da Shugaba Muhammadu Buhari ya yi musu, lamarin bai yi tasiri kamar yadda ake tunani ba, domin a wasu sassa mutane sun ɗan fito don ci gaba da zanga-zangar. Daga Abuja, Aisha Mu'azu, Taskar VOA.
To madalla. Jama'a masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku gama ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.